Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yau kira nake yi
Na'am.
ga 'yan uwa musulmi, musamman 'yan arewa
Na'am.
da matasa da 'yan boko da 'yan siyasa da malamai, su sani cewa Allah ya tosaya mana, Allah ya agaza mana, ya ba mu addini wanda shine gatanmu,
Na'am.
wanda wasu mu sun fi mu boko, sun fi mu karatun boko, sun fi mu arziki, amma ana ga mutuncinmu. Ko yaushe za mu bari Allah, ko yaushe za mu bari addinin Allah, za mu yi asara duniya da lahira.
Na'am.
Fiki da constitution Nigeria, ka zagi dan wanka musulmi, musamman shugabanni ko iyaye ko sawunde iyayenka,
Na'am.
ka dogar da saki layi kaza ka ci mutunci duk wanda ka gan dama da gyawo constitution kamar aya a cikin suratu Bakara ko aya a cikin suratu Ali Imrana ko suratu Bara, ka ringa gyawo constitution ya baka dama kana zazzare ido ka ci mutuncin kowa.
Na'am.
Inna rabbaka labil mirsad.
Na'am.
Allah ina jiranka. Tabewa da asara ya tabbata mutum da baya wasici akan gaskiya, baya wasici akan hankuri. Nasi ya zo a cikin Qur'an haka, wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr.
Na'am.
Ta kaka mu yanzu yaran mu midiyan da zai ma amfana, mu koya ma yaran mu ilimin addini, ilimin boko, ilimin zamani, sana'a kan midiyan nan. Wannan midiyan ne koma tsine ma juna da zagin shugabanni da cin mutunci mutane da neman shuhura da neman iya yi. Mu bari yaran mu suna faskanci, kullum mu ake kalla. Wace dalili? Ba dalilin da zaka ci ka zagi shugabanninka da shanin demokrasi. Sai demokrasi darura ne samu ake yin sa, amma addini shine gaba kafin demokrasi. Zagi shugabanninka ko zagi dangi iyayenka ko ka zagi wasu matsayin iyayenka ko ka zagi yan uwanka musulmi, kowane irin mutum ne ka zaga, wallahi ka tabbatar ladan da ka tanada a nan da shi ne dan wanka zai shiga da shi aljanna. Laifin da kake da shi dan wanka da shi, shi za a dora maka ka shiga wuta. Ka yarda ko kar ka yarda, za ka shiga wuta ne da laifin wani, kuma za ka kwashi ladanka wani shiga aljanna da ladanka. Ba dalilin da za ka mayar da constitution Nigeria kana zazzare da kana ci mutunci mutane da wani iziga ka ko dan siyasa ko wane ka ringa ci mutunci yan uwa, wanda media na fa abu ne kamata mu ci gaba da ilimi, ilmantarwa da tarbiya da abin da za mu karu a kai. Amma nan arewa da 'ya'yan mata mu da kuma matasa da wasu 'yan siyasa mu da ba su da tunani, a ziga yara ana fito da al'auran mutane, ana zagi mutane da sunan demokrasi, da sunan 'yanci, da sunan kawai fada albarkacin bakinsa. Ya ci karo da nassi Kur'ani, ya ci karo da hadisi, ya ci karo da ayan, ya ci karo da rayuwa iyaye da kakanni. Ko bature ko wani irin mutum ne wanda yake da hali na gari, bai yadda da wannan tabiya ka ci mutuncin dan wanka, ko ka san shi ko baka san shi ba, ko musulmi ko musulmi ba, ka zagi mutum ka gan cewa yanci ne da zaka yi, ka yi kuskure.
Na'am.
Ina zuba da mutuncinka, ina zuba da kimanka. Masu mutunci ba san wannan halin ba.
Na'am.
Kaddara bi gad nazar, ka duba jinin Allah, ba zance lahira, ba zance sakamako.
Karanta rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Don me al'umma suke son manzo Allah? Don me kafirai suke son sa? Ya kira ne cewa ka kaunaci dan wanka, ka so dan wanka, ka tausaya masa, ka kyautata masa, kar ka sata, kar ka yi zina, kar ka yi kirya, kar ka yi namima, kar ka yi kaza. Waɗannan shi na jini. Abinda manzo Allah ya kira kenan. Hasada, kiyaya, adawa, kisan kai, zuba da gini, addinin Allah baya son sa. Wace constitution zaka zo ka yi kiyasin sa na gida har da muke ciki? Da da'awa cewa kana da dama ka zagi shugabanni, kana da dama ka kafa constitution, ka ce an zagi mutum shi menene, ka cika baki don an kama ka, kana alfahari an kama ka, an buga an buga an barka. Bahaushe arewa yana ji ana so a ziga shi, ya zagi manya, an kama shi, an sake shi, an buga an bar shi.
an sake shi,
Wallahi ba buga barka ba, kaburi yana jiran ka, wuta yana jiran ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Jahilai, mutane da ba san ciwon kansu ba. Wace dalili zaka rage zagi yan wanka masu mutunci, masu addini? In shugaba ya yi abu ba daidai ba, addu'a ke masa da nasiha. Dan waƙa musulmi bai yi ba, amma abun ya cakuda, malamai ba su fita ba,
Masu mulki sauran
masu mulki ba su fita ba, dattijawa ba su fita ba, al'umma ba su fita ba.
Tabbas.
Zagi, cin mutunci, midiya fa, ka duba yadda ka san waje suke amfani da midiya. Me na tashi hankali ne. Muna kira yan wa malamai mu tashi mu a tsaye mu gyara kanmu tuku, shi mu gyara al'umman da muke da shi. Muna kira shugabanni, sarakuna su tsaya su fita, su haɗa kai da malamai da 'yan siyasa na fa wannan tafiyar da muke yi, muna son mu rushe cewa nan gaba ba wanda yake da mulki a ban kasa, kuma aka rushe mulki da ilimi, to an riga an gama da mu duniya da lahira. Wannan shi saƙon da muke gaya musa. Hanyar da muka kama ba hanya ba ne, sako ne. A ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah kan mutunci mumini, a ji tsoron Allah kan mutunci musulmi, a ji tsoron Allah kan sha'an musulmi, a daina zagi, a daina ci mutunci, a daina shiga aiki da da'awan democracy, da da'awan nasiha, da da'awan cin mutunci mutane, da hasada, da zagi mutane, da ƙiyaye, da neman shura. Duk waɗannan labaruwansa. Duk wallahi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa, ya ce muflis wanda zai tashi kiyaman ba shi da komai, wuta za shi, talauci ya ishe shi, ba shi da aikin alherin zai shiga aljanna. Me yayi? Ya ci mutuncin wani, ya zagi wani, ya zunga wani.
Jinin wannan.
Musulunci fa yana da ka'idansa. Yanzu ba abin da za a yi, ka shiga mija, malamin wannan yana zagi wannan malamin wannan, malamin yana ci mutunci wannan malamin, yara sun tashi suna zagi wannan, wannan yana zagi wannan, da kowa fakewa abin da yake dogar da shi. Hey jama'a, hey jama'a, hey jama'a, tsoron Allah zuciya yake, amma Allah yana so ya gan shi a kasa. Fadan gaskiya ake so, amma Allah sai yana gan shi a kasa. Mu ji tsoron Allah halin da muke ciki. Me na zuba da mutunci yan uwa? Me na zagin yan uwa? Menene na zagi shugabanni? Allah ka harce mu, ka kiyaye mu da jinin mu, ka kiyaye mu da mutuncin mu. Musulunci ya zo ne kare mutunci, ya kare mutuncin mu da dukiyar mu da rayuwar mu. Ya Allah, muna roƙonka ka shirya da mu, ka fahimtar da mu. Allah ya sa mu cika da imani.
Amin ya rabbal alamin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.